Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis wanda ya zo daidai da 19 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Wannan rana, rana ce da muna iya cewar an kammala wasannin zagaye na 16 gabaki ɗaya a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. An riga an samu tabbaci na jadawalin jerin ƙungiyoyin da suka dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa ko shakka babu. Barcelona ta bi sahun ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona ta bi sahun jerin ƙungiyoyi irin su Bayern Munich, Arsenal a wannan gasa na cin kofin zakaru, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mai riƙe da kambun gasar tare da Liverpool gabaki ɗaya da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Dole za mu koma domin duba bayanai da suka shafi wasannin da aka murza, musamman a ranar Laraban da ta gabata. Dan Barcelona ta yi biki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United na ƙasar Ingila a wasan da suka murza a gasar ta cin kofin zakaru. Alhajin Allah, wannan wasan Barcelona ana iya cewa ta fito da nagartan 'yan wasan ta na gaba ne, ta yi tallan sa wa duniya ƙwarai da gaske, tunda 'yan wasan duka sun taka rawa kuma duka sun taɓa zare a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Za mu dubi wannan wasan ƙwarai da gaske. Bayan nan sai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da abokiyar wasanta, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray, a filin wasa na Anfield. An taka leda a wannan ɓangaren. An murza wasa ƙwarai da gaske. Liverpool ma ta jajjige aiki ne kawai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Galatasaray a wannan filin wasan, kuma ta tabbatar da cewa ta gwada mata ruwa ba sa'an kwando ba ne a wannan wasa. Za mu dubi duka waɗannan bayanan, ba za mu manta da sauran bayanai da muke ɗauke da su ba a gasar cin kofin zakarin, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Manchester City. Dan Pep Guardiola har yanzu bai yi shiru ba bayan ƙungiyar ta ji jiki a wannan gasa, yayin da akwai bayanai a cikin sansanin Manu a daidai lokacin da suka fara shirye-shiryen tunkarar wasa da za su taka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a ranar Juma'a mai zuwa. Za mu dubi duka waɗannan bayanan insha Allah. In ƙwarai ku da gaske za mu dube su ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki, domin ganin cewa mun sanar da kai inda abubuwa suka kwana a duniyar ƙwallon kafa. Amma kafin mu je ko ina, akwai ba'asin da nake so mu duba dangane da ababen da suka shafi maganan wato gasar cin kofin nahiyar Afirka da ma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Bari mu ɗan kashe wasu 'yan takaitattun mintuna a wannan lokacin ƙwarai da gaske. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ta tabbatar da cewa bayanin ma ya ɗan kwana, ana iya cewar ɗaya kafin yanzu na ɗauko bayanin, saboda akwai wasu bayanai da nake dako ne in samu tabbaci a kansu kafin mu zo mu tattauna kan wannan al'amari. Hukumar ƙwallon kafa ta wato nahiyar Afirka CAF ta tabbatar da cewar an karɓe gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar wato Senegal ta lashe a watan Janairun da ta gabata, inda aka danƙa shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco a daidai wannan lokaci. An yi wannan hukunci ne sakamakon bayanin da ya shafi maganar wato abin da ya faru a wannan karawa lokacin da jerin 'yan wasan ƙasar Senegal suka bar filin wasa, wanda hakan ya saba wa tsare-tsare da dokoki da ke cikin daftari na tsare-tsaren hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka kan wasanni. Shi yasa aka yanke wannan hukuncin kamar da bayanai suka tabbatar. Ni tambaya na a nan wurin shine, me yasa abin ya ɗauki wannan lokacin kafin sai da aka zo ga wannan matakin kafin a yanke wannan hukuncin? Ana maganar wata 3 ne yanzu daga lokacin da aka fafata wannan wasanni na gasar cin kofin nahiyar Afirka aka kammala gasar zuwa wannan lokaci da ake. To sai da suka ɗauki wata 3 suna bincike akan abin da yana nan akan idan su kenan, ko kuma a sai da suka ɗauki wata 3 domin yanke wannan hukunci ne? Shine bayanin, tunda an bayyana cewa a tsare-tsaren da dokokin akwai yawan mintunan da idan ka haura su ba a taka wasa a cikin filin wasa, 'yan wasan ka suka fita daga filin wasa, don haka ka karya doka. Dokan a wannan lokacin an manta da ita ne? A shine bayanin, dokar a wannan lokacin an manta da ita ne sai yanzu aka kawo ta. Waɗannan mutanen za su sa duniya ta kalli nahiyar Afirka a ɓangaren da sauran mu a karakar ƙwallon ƙafa gaskiya. Da sauran mu kandan maganar sauran mu, saboda tura wannan sun riga sun sha gaban mu, amma kullum muna ƙoƙari ne na ganin mun ɗinke tazara. Kullum ƙoƙarin da muke mu ga mun ɗinke tazara ne gabaki ɗaya, amma kuma wannan zai sa mutane su fahimci cewa an bar mu a baya sosai, wanda an kai matakin da ana fafata wasa ma ana karya dokoki ma, alƙalan wasan mu ba san tsare-tsare da dokokin ba, wanda sai bayan wata 3 ne ma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar gabaki ɗaya, ko in ce ta nahiyar gabaki ɗaya, ta farka kafin aka yanke wannan hukunci gabaki ɗaya. Don kwafsa haka mun kwafsa gaskiya.
Don kwafsa hakan mun kwafsa. Shi yasa ban ga laifin ƙasar Senegal ba a halin yanzu, wanda take tuhumar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka yanzu haka da cewar akwai cin hanci da rashawa ƙarar a fili a cikin al'amarin ta gabaki ɗaya, kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan gabar. Nace ban ga laifinsa ba. Sadio Mane ya yi ta bayani dangane da wannan al'amari, ya yi ta nuna ɓacin ransa dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya, saboda abin bai tafi ta hanyar da yake tsammani ba. Kuma abu na ƙarshe da aka yi tsammani shine a karɓe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka daga hannun ƙasar Senegal a danƙa shi wa ƙasar Morocco. Ban taɓa ganin haka ya faru ba. Ban taɓa ganin haka ya faru ba. Ko na minti guda ina ga maka. Ban taɓa ganin irin wannan abin ya faru ba a duniyar ƙwallon kafa. Amma gashi karo na farko hakan ya faru, ko shakka babu. Shi yasa ban ga laifin ƙasar Senegal da suke ta masifan da suke suna surutun da suke na cewar ba a kyauta musu ba. Kuma bayani shine ko a daidai wannan lokaci an ce hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal su ɗauki wannan kofin su danka shi ga hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka. Abu ya ci tara. Har yanzu shiru, sun ce ba za su bayar ba. Sun ce ba za su bayar da kofin ba. To me yasa za su bayar? Kofin da suka yi gumi a cikin filin wasa suka lashe shi gabaki ɗaya, kuma a ce su bayar. Kuma bayani shine ko ƙasar Morocco saboda wannan abin da ya faru a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba su lashe gasar ba. Sun fusata. Akwai gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata da ya kamata su karɓi bakunci, sun ce ba su shirya karɓar bakuncin wannan gasar ba. Ƙasar da ba a daɗe da kammala gasar cin kofin nahiyar Afirka ba ƙasa. Sun ce ba su shirya ba. To wani irin shiri suke buƙata? Menene abin da suke buƙata? Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka tana ƙoƙari ne na ganin ta sauko da wannan tashin hankalin da ke cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, sun lallaba su, sun kuma tabbatar da cewa sun rarrashe su daga kukan da suke na rasa gasar cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan gabar. Bayani shine wasa an buga ta mintuna 120 an doke ku, ku haƙura kawai, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Duk fusatar da za ku yi, duk hayaniyar da za ku yi, duk surutun da za ku yi ba zai sa ku ji daɗin cewar kun lashe wannan kofi kamar yadda idan an taka a wasa a filin wasan kuka lashe wannan kofin ba. Maganar ki na kawai ita ƙwallo haka take. Babu wani lambar yabo da za ta taɓa ɗauka a baka a duniyar ƙwallon kafa a ce maka ga wannan, in dai ba wai kai gumi ka same shi ba ne kai ka ji daɗi ko magoya bayan ka ji daɗi ta hanyar da ya dace. Billahi lazi. Amma duk abin da aka gumi aka same shi shine zaka ga an fita biki na lashe wannan abin gabaki ɗaya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Yanzu mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda tabbas Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya turo sakonsa 100% ya tabbatar da cewa wannan nasara da Barcelona ta samu tabbas nasara ne da ta kai masa ta hanyar da yake buƙata, duk da ya so a ci takwas, washi tarihi ya so a kafa Barcelona da zira ƙwallo takwas a wasa da suka murza wasa ɗaya a gida a gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu, amma sai dai kash, haƙarsa bata cimma ruwa ba. Babana, wannan wasan wasa ne wanda kai tsaye kana iya kan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ɗauki lokaci ta nuna wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunansu, Newcastle United, bambancin wato da ke tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Sun gwada musu cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ɓangaren 'yan wasan gaba na Barcelona, musamman mintuna 45 na biyu nan, sun gwada Newcastle United cewa da sauranku ba za ku iya taka tare da mu ba. Barcelona, idan har ka yanke hukuncin fitowa zaka buga ƙwallo da su, ka yanke hukuncin fitowa ka tunkare su, ka yanke hukuncin cewa zaka yaƙi wuta da wuta in ka tunkare su wajen taka wasa, to ƙarshe kai wutan zai cinye. Billahi lazi wutan ne kai zai kama da kai ya cinye ka ka ƙone kurmus kamar da suka ƙona ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Baka taɓa tsammanin Barcelona za su zara Newcastle United ƙwallo bakwai a wannan wasan ba, la'akari da abin da ya faru a wasan farko. Amma Newcastle a wannan lokacin sun yanke hukuncin buga wasan ne. Kuma abin da ya ƙara zuga su shine mintuna 45 na farko na wannan wasan sun taka rawa, suna ganin cewa su ma sun kawo za su iya taka tare da Barcelona a wannan wasan. Barcelona kuma tana da kayan aiki fiye da wanda suke da shi, abin da suke mantawa kenan. A wannan wasan Barcelona ta gwada musu cewa in kuka ƙara manta kuka zo haka za mu murƙushe muku wuya. Kuma bayani shine ko wasannin guda biyu da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Newcastle a wannan kakan wasan duka a filin wasa na St James Park ne. Yanzu da aka zo Camp Nou, kaga yadda Barcelona ta yi buji-buji da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Kaga yadda Barcelona ta karere wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Barcelona ta mata damkan dambu ne ƙwarai da gaske. Barcelona ta yi mata sussukan wake dan wuri ne a wannan wasa gaskiya. Wannan shine ake kira wato ya matsin dan kuma wannan shine gashin gurasar malu ƙwarai, wannan shine damun furan sammani ina ga maka. Sun riga sun gama musu aiki ne a cikin wannan wasan, sun gwada musu cewa mu ba sa'annin ku ba ne, an kecire ni gabaki ɗaya cikin wannan wasan na ga maka. Wasan yayi daɗi.
Wasan yayi daɗi, kuma abin da ya bada mamaki shine Eddie Howe, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle, ya zama mai horaswa na biyu ɗan asalin ƙasar Ingila da ya ɗauki ƙungiyarsa ya kai ta filin wasa na Camp Nou suka tunkari Barcelona. Kuma duka jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda suka je wannan filin wasa da masu horaswa 'yan asalin ƙasar Ingila, ƙwallaye bakwai aka zira musu. Gary Neville ya kai ƙungiyarsa ta Valencia a shekarun baya ta karɓi bakwai, gashi yanzu shi ma Eddie Howe ya kawo tawagarsa sun karɓi ƙwallo bakwai a cikin wannan wasan. Kamar yadda na gaya maka, wasan yayi daɗi, musamman mintuna 45 na farko yaran nan sun taka da togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya. Sosai kuwa, amma wasan da ka zira ƙwallo bakwai, ba mu da lokacin da zamu zauna mu maka sharhin cewar ga ba ƙwallo bakwai ka shafa, ai kun fi ƙarfin su, ku ba sa'an su ba ne, ba sai mun yi wani bayani ba. Kai da kanka ka sani kai ka fi ƙarfin su, kai ba sa'an su ba ne, dan haka babu wani amfanin dogon bayani. Amma zan so mu mai da hankali ne a wannan mintin kan kalaman mai horaswa Hansi Flick. Ta inda mutumin na yake burge ni shine ko da an yi nasara zai zo ya bayani. A wannan wasan ma da aka kammala ta, ya bayyana cewa a daidai lokacin da ake wannan wasa, tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta nuna wasu ababe wanda bai gamsu da su ba. Amma duk da haka ya bayyana cewa Barcelona tana iya lashe gasar cin kofin zakaru idan har suka inganta waɗannan ababen kamar da mai horo sun ya bayyana. Idan baka manta ba, ƙarshen makon da ya gabata biyar suka ci Newcastle United, 5-2 suka doke Sevilla kai afon a wasan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A ƙarshe mai faru? Duk da wannan nasarar, Flick ya bayyana cewa akwai matsaloli ƙwarai da gaske, kuma yana buƙatar ga sauyi dangane da ababe a cikin wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla. Dan ya bada misalin cewa sai sun inganta wasu ababe idan har suna son doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. An samu wannan ingancin, amma sai dai kash, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kurakuran ba wai sun ƙare ba ne. Sosai ma kuwa, saboda yanzu ana tafiya ne gasar za ta ci gaba da ɗaukan ɗumi. Kuma a daidai lokacin da gasar take ɗaukar ɗumi, a daidai lokacin da ake buƙatar ka ci gaba da taka rawar gani ne akai-akai a cikin wasannin da kake takawa. Matsaloli dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda Flick yake bayyana cewa suna buƙatar inganta su, ɓangaren tsaron bayan nan. Alhajin Allah, akwai sauran rikici. Akwai sauran rikici. Ba kowane wasa ba ne zaka ji ana ci kana ci. Akwai wasanni irin waɗannan da kafa abokan karawanka nagarta, alhajin Allah. Zaka gwada masa cewa kai ba sa'ansa ba ne, kamar da Barcelona ta yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, ko shakka babu. Amma kuma wani lokacin akwai wanda sun ƙware wajen tare gidansu, za su baka matsala ba kaɗan ba, ko shakka babu, idan har ka tunkare su. Kuma bayani shine ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona lokacin da wasan bai buɗe ba, lokaci ne wanda ya zama na cewa sun ba da matsala, ko ce sun sha wuya a hannun Newcastle United gaskiya. Lokacin da wasan bai buɗe ba, tunda ka san sai da a mintuna 45 na biyu wasan ya buɗe. Kuma wasan da Barcelona ta murza a waɗannan 45 farko, an dai buga wasan ne kawai. Ga kurakurai gabas da yamma, kudu da arewa, wanda yawanci kurakuran su ne suka bada kyautar ƙwallon, har da matashin ɗan wasa Lamine Yamal shi ma ya kuskuren da ya zama da cewa an zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma matsalar shine yanzu shi karan kansa mai tsare ragar ƙungiyar ma, Joan Garcia da ake ji da shi, ya samu rauni a wannan wasan idan baka manta ba. Duk da akwai bayanai yanzu da suke alamta cewar makonni 2 zuwa 3 kacal sun ishe shi domin ya dawo ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanin guda ɗaya shine Barcelona a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ya zama na cewar ya kamata ta ƙara gyara ɓangaren tsaron baya domin ganin cewa ta kulle wasu gurabe da idan an shiga ɓangaren tsaron baya ana ganin su, domin ganin cewa an zira mata ƙwallo. Ba wannan shine karo na farko da nake bayanin nan ba. Ka san akwai abin da Jose Mourinho kullum yake faɗa, zan ba da wannan misalin a kodayaushe. Yace basic principles na ɓangaren targida, abubuwan da ake yin su a kodayaushe idan har kana so zama da cewa kana da daidaitaccen ɓangaren tsaron baya, wanda wannan ba tsari ba ne na mai horaswa ko namiji guda, 'yan wasa ne kamata su shirya kansa irin wannan wurin ta hanyar da ya dace, ko shakka babu. To yanzu bayanin shine Barcelona 'yan wasan da za su iya haka tunda suka rasa jagora Inigo Martinez, abin sai a hankali. Flick shi da kansa ya tabbatar da cewa dole su inganta ababe, to waɗannan ababen suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su inganta in har suna da wani yaƙini na ganin sun lashe gasar cin kofin zakaru. Amma babana, ɓangaren 'yan wasan gaban nan wallahi sun kama da wuta a daidai lokacin da ake buƙatar su kama da wuta. Kana ganin Rufa'i kuwa ukun da ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Sevilla, ana ganin bugun da sai mai tsaron gida biyu ne a wannan wasan fa. Na ga maka yadda suka warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ya nuna cewa alhajin Allah akwai rikici. Billahi lazi, kai kaga zafin naman da suka nuna ne ɓangaren 'yan wasan gaba, dukkan sun zira ƙwallo. Ka kalli ƙwallo na farko da Barcelona ta zira wannan wasan, alhajin Allah, wani ƙwallo da aka buga Pedri, Lamine Yamal, Fermin Lopez, aka ba da ƙwallon Rafinha sai da ya jira, ina ga maka buga ƙwallon azare. Cikin mintuna 6 kacal kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ma ta ankara, an riga an gama wannan barnan gaba kiɗa.
An riga an gama barnar gabaki ɗaya kafin masu ankara a cikin wannan wasan, ina ga maka. Babana Raphinha, kaga wani takardar sallama da ya ba Fermin, ya zira ƙwallo a raga. Raphinha, kalli wata takardar sallama da ya ba Lewandowski, ya zira ƙwallon ita ma a raga. Ka gane yadda ka san ka ɗauki wuƙa mai zafi ne ka bi cikin biredi da shi. Haka suka dinga tsaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, suna zira musu ƙwallo a raga a cikin wannan wasan, ina ga maka. Ai kamar yadda na faɗa, kuskuren ka guda ɗaya shine ka yanke hukunci na cewar wai ka shirya tunkarar Barcelona za a yi fito na fito. Raphinha fa a nan na gama wallahi kamar yana jira ne in yi bayani in ci na ƙoƙari yanzu. Ka san akwai lokacin da ne bayanin cewa Yamal yana ba da tabbacin taka wasa ne kullum, shi yasa yanzu ya ma riga sha gaban ɗan wasa Raphinha a matakin muhimmanci a wannan tawagar. Ka san duk raunin da Raphinha da yanzu a wasanni 30 ɗin da ya buga, ya zira ƙwallo 19 da tallafin zira ƙwallo 8. Ƙwallo 19 ya ci a wasa 30. Ƙwallo 19 in ka ƙara kaga yana da gudumawar ƙwallo 27 kenan a wasanni 30, duk da raunukan da ya ta fama da su. Kamar tare ba ishe ne, wallahi rufa ishe ne, amma Yamal ya burge ni, musamman bayan kuskuren da ya tafka, ya dawo kuma ya taka irin wasan da ya taka daga lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona aka zira mata wannan ƙwallon zuwa ƙarshen wasan. Tabbas ya cancanci ai ba masa ko na minti guda ne gaskiya. Ya cancanta 100% a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Yanzu matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya zo kan kankan da Kylian Mbappe wajen zira ƙwallaye guda 10 a gasar cin kofin zakaru kafin cika shekara 19. Yanzu idan Lamine Yamal ya ƙara ƙwallo, zai zarce tarihin Kylian Mbappe ko shakka babu a wannan kakan wasan, la'akari da cewar ɗan wasan a watan Yuli ne ke cika sabuwar shekara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewar 45 na farko tabbas sun ji jiki a cikin wannan wasan da suka murza, ya ce kuma dama sun sani tuntuni Newcastle ƙungiya ce wacce take fafata wasa wajen tare abokan kara a gida ɗaɗɗaya kowa ya ɗauka kamar yadda suka saba. Yace tabbas sun yi haka da kyau, amma kuma Barcelona ta gyara kuskurenta bayan hutun rabin lokaci a cewar mai horaswa. Flick ya tabbatar da cewar sun ga wa 'yan wasan a hutun rabin lokaci cewar suna buƙatar riƙe wannan wasa, suna buƙatar kuma su hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta hanyar da dace. Daga nan 'yan wasan ƙungiyar suka inganta ababe, lissafi ya tafi ta hanyar da ake buƙata ko shakka babu. Sosai ma kuwa yanzu ba Barcelona ƙarƙashin jagorancin Flick kawai sun zara ƙwallo ɗaiɗai guda 303, ƙwallo 303 yanzu. Yasa da ce maka idan kana maganar zira ƙwallo a raga ne kamanta mutanen nan mayu su an gina su ne kawai su buga ƙwallo su zira ƙwallo a ragar abokan kara, tare gida ba damuwarsu ba ne. Yanzu dai ta tabbata cewar Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru a zagayen dab da na kusa na ƙarshe makon farko a watan Afrilun shekara ta 2026 mai zuwa. Barcelona dai a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiya ce wacce a daidai wannan gabar, a cewar mai horaswa Diego Simeone na Atletico Madrid, duk duniya babu wata ƙungiya da ta kai ta nagarta na 'yan wasan gaba tare da zira ƙwallo a raga a cewar mai horaswa. To, nace to shikenan. Yanzu dai da ni na faɗa ne da sai a taso a ce ba haka ba, amma kaji bayani ne ba a ne daga bakin wato menene sunansa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid Diego Simeone, wanda kana iya cewa dama ce ga Barcelona yanzu ta ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico dangane da abin da ya faru a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu dai mu dangana sansanin Liverpool mu ji su ma da suka warware aiki wa Galatasaray a gasar ta cin kofin zakaru kafin mu san inda dare mana. Liverpool, kamar da na gaya maka, ta warware aiki ne Galatasaray a wannan wasan da suka taka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Warware aiki ta hanyar tabbatar da cewa sun kori Galatasaray din a wannan wasa, sun kuma dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Alhajin Allah, Liverpool wannan nasara dole ne tabbata cewa ya rage matsin lamba da yake kan mai horaswa Arne Slot na wannan ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Liverpool a wannan kakan wasan, ka gane, akwai wasannin da suka taka wanda in ka kalle su zaka tausaya ƙungiyar. Akwai wasannin da in sun buga wani ɓangaren ka gani zaka ce tabbas wannan ce Liverpool da ta lashe gasar ajin Premier, wani ɓangaren an ka gani sai ka fashe da kuka saboda sun zama abin tausayi. Amma ka san me, wannan wasan ita ce suka taka cikakkiyar rawa. Billahi lazi sun shammaci Galatasaray. Kai ba su ba Galatasaray kaɗai ba, ni ma kaina sun shammace ni. Billahi lazi irin wannan rawa suka rasa a wannan kakan wasan, irin wannan kuzarin suka rasa a wannan kakan wasan, irin wannan ƙwarin gwiwan da suka nuna a cikin wannan wasan shine abin da suka rasa a cikin wannan wasa. Duk da wannan wasan ma fa sun barar da damarmaki da yawa makon na ga maka, dan ina ga sun kai harin zira ƙwallo 32 ne ko 32 ina ga suka kai harin zira ƙwallo.
Kwarai ku da gaske, ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da wanda suka zira ma a raga a cikin wannan wasan. Billahi, idan da Liverpool ta samu nasara da ci 10-0, ba zan ga laifinsu ba, kuma zan ce maka sun cancanci wannan nasara ko shakka babu, la'akari da irin wannan rawa da suka taka a cikin wannan wasan. Sosai makwa, kuma gashi yanzu sun samu damar da za su tunkari wata ƙungiya a wannan gasa na cin kofin zakaru wacce ta sallame su a wannan gasa kakan wasan da ta gabata. Liverpool za ta tunkari PSG a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru, kamar da bayanai suka tabbatar. Babana, Liverpool sun sake jiki, sun buga ƙwallo sosai makwa. Kalli ƙwallon da yake ciki zira a raga, sake jiki akai aka baza capacity a wannan wurin. Kalli ƙwallon da Muhammadu na wai zira aka Mo Salah, hayya ya babana, salama yi ne kamanta yadda ya shafo ta akan ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida ba. Ya shafo ta, yace mai tsaron ragan kama idan ka iya. Nace Allah ya sa mataki na farko kenan na farfado da ƙwarin gwiwar Muhammad Salah a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, saboda fa an kwana biyu na gwagwarmaya ko shakka babu. Kaga kuma a wannan wasan ya zama ɗan wasa na farko daga yankin nahiyar Afirka da ya samu nasarar zira ƙwallaye 50 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sosai ma kuwa, nace to wannan tarihi ne mai kyau a gare ka ƙwarai da gaske, Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan gabar ko shakka babu. Ƙungiyar ta Liverpool tabbas kuma so ta ci riban fara wasan da ta yi da cikakken kuzari tare da nagarta akan ƙwallo a duk lokacin da suke da mallakin ƙwallo, kamar yadda bayanai suka nuna a cikin wannan wasa. Matsalar su ta kasance amfani da damarmakin ne kawai. Shine inda matsalar su ta kasance gaba ki ɗaya. Ina ga bayan bugun da kasi mai tsaron gida da Salah ya zubar, akwai ɗan wasa Alexis McAllister na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda ya samu dama ya bugi turke, in ba kuskure nake ba. Akwai Florian Wirtz, damarmaki guda biyu da ya kamata ya wani abu da su a cikin wannan wasan. Sosai makwa, sosai makwa. Kuma ka san me? Liverpool a wannan wasa, idan ka lura, 'yan wasan ta na gefe da gefe biyu da ukunsu da kuma 'yan wasan gaba 11 da 7 sun tallafa ƙungiyar ta Liverpool ta samu daidaito ta hanyar da ya dace. Sun samu daidaiton da suke buƙata a cikin wannan wasa gaskiya. Sosai makwa, sun samu ainihin daidaiton da suke buƙata. Kuma dama su Galatasaray da suka zo wannan filin wasan ba tare da magoya ba sun san sauran. A to ta za ka tafi gidan abokin hamayyarka, ka tafi gidan abokin hamayyarka, ka je baka ka ba da Allah, haba haba haba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba ko shakka babu. Bayani na gaske a daidai wannan lokaci shine Liverpool ta kama su, ta warware musu aiki, kuma sun cancanci wannan sakamako la'akari da rawar da suka taka a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Yanzu kamar yadda na gaya maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din za ta fara shirye-shiryen tunkarar PSG ne a wasan da za su murza a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa ko shakka babu. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din shi da kansa ya tabbatar da cewa sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, kuma ya bayyana cewa sun tara abokan kara da kyau, kuma yadda magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool suka tallafa ƙungiyar a wannan wasan, yake tabbas wannan al'amari ya burge shi. Bai kamata a yi dogon shari'a akan nasarar da ka samu da ci 4-0 ba tsakani da Allah, huɗu da yake nan fa jimilla gaba ki duk da na ga Noah Lang ya samu rauni, an tafi da shi da sauri asibiti, har ana cewar gwamnatin jihar Kaduna ma za ta yi bincike kan wannan al'amari gaba ki ɗaya. To haka ya tsantsane fita ba dan bala'in ne, ya sha wuya. Na ga maka ya sha wuya gaskiya, ya ji jiki ƙwarai da gaske. Amma bari mu jira mu gani Liverpool din yadda abubuwa za su kasance mata nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Tun da kamar da na gaya maka, ya tabbata cewa za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su PSG ne a wannan gasa, wacce kamar da ka sani ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ta sallame su a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kamar yadda na faɗa, Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, sai Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Bayan ta samu nasarar doki Atalanta gida da waje da ci 10-2, sun zira ƙwallo 47 a wannan kaka, wance King kai Harry Kane shi kaɗansa ya zira ƙwallo 47 a wannan kakan wasan. Ƙwallo 47 yanzu haka a wannan kakan wasan. Maye maye ne gaskiya, maye maye ne. Sosai ma kuwa maye maye ne. Tabbas ƙungiyar ta Bayern Munich, ɗan wasan nata na gaba Harry Kane ya kuma tabbata cewa ya zira ƙwallonsa na farko a matsayin ɗan wasa, ko in ce tabbas ya zira ƙwallonsa na 50 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda ya zama shine ɗan wasa haifaffen ɗan asalin ƙasar Ingila da ya taɓa kaiwa wannan matakin, kamar da bayanai suka nuna. Eh, sosai makwa, sosai makwa. An buga ƙwallo a wasannin fa kuma an zira ƙwallaye. Haka man Chelsea sun yi rashin nasara da ci 8. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da ci 8 su ma suka yi rashin nasara. Eh, duk da na ga Tottenham sun yi ƙoƙari, sun dage dai sun kawo wannan mataki domin tunkarar Atletico Madrid, bari mu ga abin da suke ɗauke da shi. Kai, mu tsallake waɗannan bayanan mu karkare ba asiri da muke ɗauke da shi a birnin Manchester da birnin Madrid gabaki ɗaya dangane da abin da ya shafi waɗannan jerin ƙungiyoyi a daidai wannan gaba.
Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola, wanda a daidai wannan lokaci a kakan wasa biyar da suka gabata ya yi rashin nasara a wasan zagaye na 16 sau huɗu, an sallami ƙungiyar sau huɗu daga waɗannan wasannin gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Pep ɗin a nan wurin ya tabbatar da cewa da ya kalli tawagar 'yan wasan Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Arbeloa, ya bayyana cewa tabbas mai horaswa Arbeloa zai samu tarihin horas da 'yan wasa mai matuƙar tsayi. A cewar wato mai horaswa Pep Guardiola, ya ce tabbas abin da ya gani tattare da Arbeloa ya burge shi. Abin da ya faɗa kenan. Yace abin da ya gani a waɗannan wasannin tabbas ababe ne wanda suka burge shi ko shakka babu. Kuma ka san Arbeloa wannan kakan wasan shine kaɗai ɗan wasan da ya samu nasara wacce mai horaswa kai abuwa. Shine kaɗai mai horaswan da ya samu nasara a tarihi ma gabaki ɗaya akan ƙungiyoyi da mai horaswa Jose Mourinho da shi da Pep Guardiola suke horaswa. Kuma abin da zai burge ka shine duka yayi nasarori a wasanni guda huɗu. Diego Simeone ne dama mayan da taɓa yin haka, ya tura jerin ƙungiyoyi guda biyu bai rashin nasara ba, amma akwai wato wasannin da ya zama da cewa a wannan lokacin an buga su ne kawai don buga. Eh, sosai ma ko ya ɗan tare gidansa da ya yi dabarunsa, amma shi kuma Arbeloa duka waɗannan wasannin nasarori a cikinsu, shi yasa ake ganin ya cancanci yabo na musamman ko shakka babu a daidai wannan gabar. Dama gaskiya, dama gaskiya, Arbeloa dole a jinjina masa halin yanzu, amma ya ne a bashi aikin nan daidai da goya. Dan na san Buhari Lawan ba zai taɓa yadda ba, duk ya zai ci a san yadda za a yi a sallame shi kenan a wuce wajen dangane da wato wannan mai horaswa ko shakka ba. Amma bari mu ga yadda al'amarin yadda za su kasance daga yanzu zuwa ƙarshen kaka. Ka san in ya lashe gasar cin kofin zakaru, kai ma cewa za ka ajiye shi sosai ma kuwa. Pep ɗin ya tabbatar da cewa babban ƙalubalensa a daidai wannan lokaci ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ne, ƙalubalensa aikin horaswa ya kasance mai horaswa Jurgen Klopp ne wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To kenan ai magana ya riga da ya ƙare, tunda kalamanka ne ba namu ba. A to shine bayanin, kalamanka ne ba namu ba. Real Madrid dai ƙungiya ce wacce yanzu ya tabbata cewa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wasanni a jere a jere guda biyu a wato filin wasan ta na Etihad, inda ita ko City in har ta zo birnin Madrid da Bernabeu kakan wasa biyu da suka gabata duka ƙungiyar ta wato Real Madrid ita ce samun nasara a cikin waɗannan wasannin. Kaga gida da waje kenan sunan wannan, gida da waje. A daidai wannan lokaci mai horaswa Arbeloa ya tabbatar da cewa akwai gwaje-gwaje da za a yi wa mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Thibaut Courtois kafin mu samu tabbaci na cewar zai iya taka wannan wasa ko kuma zai iya ba. Sosai ma kuwa. Eh, tabbas za mu ji bayanai. Ka san Thibaut Courtois na da matuƙar muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muhimmancinsa ya wuce duk inda kake tunani, amma za mu jira mu ji sakamakon wannan gwaje-gwaje da za a yi masa. Kazalika a gefe guda a cikin sansanin Manyo, mai horas da ita wanda yanzu haka tun da ya karɓa aiki yana da maki 22 cikin 27, ya tabbatar da cewa a Ghana zare ba ne ba labarin Matthijs de Ligt bai murmure ba, yana ƙoƙari ne domin ganin cewa ya kammala murmure, inda ya bayyana cewa Lisandro Martinez shi ma bai da ba tukuna, amma saura kiris, inda ya ce Patrick Dorgu da sauransa shi kuma kafin ya da cikin sansanin wannan ƙungiya. Mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ya tabbatar da cewa tunkarar Bournemouth wasa ne mai haɗari ƙwarai da gaske, kuma ya tabbatar da cewa za su yi ƙoƙari na ganin sun fito da iyakar iyawansu tare da nagartansu a cikin wannan wasa, a cewar mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Manchester United tun da wasan su ranar Juma'a. Allah kai mu wannan rana na Juma'a. Tabbas Allah kai mu wannan rana a daidai wannan kamar kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa 100%. Sai a jima.